Dr. Gawuna School of Thought ɗinsa kenan. A fahimtarsa, irin fahimtar mutanen da suke ganin cewa gwamnati gara ce. Saboda haka dole ya fito ya ce yaƙi da cin hanci ko kuma babu cin hanci, saboda haka babu abin da za a yaƙa. Kuma ni ma yau zan ba da wata ansa da akwai mai gidanmu wanda ni da shi gaba ɗaya, Dr. Abin Abdullahi Tijjani Gwarzo, ya kira ne yake gaya min cewa me yasa yau ba zan iya zuwa in yi Gawuna ba bisa dangantakar mu da shi. Na ce masa ya bari zuwa Abuja. To in zan ba shi ansa a wannan platform din shine ga bambancin dangantaka. Dangantaka tana zuwa ta iya, ni a fahimta ta ban ce ni masumi ba ne, amma na yadda duk mutumin da ba zai yaƙi rashawa da cin hanci ba, duk mutumin da ba zai kassara irin waɗannan abubuwan da ake na zagon ƙasa ba, to wallahi bai shirya mulkar jihar Kano ba. Ba magana ce ka zo ka yi gada ka je ka rinka ɗaukar hotonta ana sa a social media a ce an yi gada ba. Akwai mutumin da har ya mutu ba zai ma zo inda wannan gada take ba, kuma yana buƙatar kulawa gwamnati.
Mu tsaya kan wannan batu, shin kamar furucin shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya ce abubuwa na alheri da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau suka yi, abubuwa na alheri da waɗannan gwamnatoci suka yi, shi zai yi su ya kuma ɗauka daga nan. Sannan idan sun yi kuskure, watakila kurakuran ya ma shi ma ya ce idan har sun yi kuskure zai kuma gyara kurakuran. Baka tunanin cin hanci da rashawa wannan da duk irin abubuwan da kake tsammani suna cikin kurakuran da watakila yake ganin cewa an zai iya gyarawa?
Akwai abin da doka muke ce masa ambiguity. A cikin maganganun Dr. Gawuna babu ambiguity. Wannan kurakurai shi ya san su tunda a zuciyarsa ya bari. Amma daga maganar cin hanci da rashawa dai mu abin da ta fito zahiri ya ce bai ma san su ba, bai yarda da shi ba. To ni kuma a ganin na wallahi ko kansila mutum zai yi ya fito ya kalli tsabar idan al'umma ya ce musu bai yarda da cin hanci da rashawa, bai yarda akwai shi ba, to in suka bashi wannan amanar to su suka jiyo.
Me yake hana ka gamsu da bayani na shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ka kalli sauran bayanai masu mahimmanci da ya yi na cewa zai ɗaukaka darajar jihar Kano a ci gaba da samar da yalwatuwar arziki ba tare da ka sanya siyasa a cikin maganganunka ba?
A to idan mutum ya ce zai baka riga ba ta wayarsa zaka duba ba sai ka gani in zai iya baka rigar. Amma magana ka cewa wani san zuciya ko wani makamanta, duk wanda ya san ni yake bibiya al'amura na, yake bibiya antecedent na, ai ya san cewa ba magana san zuciya nake ba.
Wace shawara zaka ba wa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna domin ya ga cin hancin nan kuma ya ƙoƙari ya yaƙi cin hancin ma tun kafin ya sauka daga kujerar mataimaki ko ma watakila ya samu nasarar lashe zaɓen gwamna?
To za ni ba wata shawara zan bashi, domin na bashi shawara tun muna tare da shi. Dr. Gawuna na tare da shi tun na mataimakin shugaban karamar hukuma, kuma na zama da shi kusa kusa. Kuma ina so in gaya maka akwai wani abu da ya shiga ya taɓa dangantaka ta da shi bai wuce yaƙi da cin hanci da rashawa da muke yi ba.
Masu bibiyar mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan dandali, sannan mu kuma da kasancewa tare da ku. Muhawarar 'yan takarar gwamna ta jihar Kano ta zo ta wuce, sai dai kuma a iya cewa ta bar baya da ƙura a siyasance. Domin kusan dukan abin da 'yan takarar nan na jam'iyyar APC da PDP da NNPP har ma da ADP da PRP suka faɗi, kusan kowanne a yanzu haka rahotanni da DCL ke samu shine a wuraren hira ana ɗauko abin da kowane ɗan takara ya faɗi a wurin wannan muhawara, ana nazari, ana tufa albarkacin baki. Ɗaya daga cikin wato batutuwan da suke ɗaukar hankali shine kalaman ɗan takarar jam'iyyar APC wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya ce idan har an ba shi dama zai ɗora abubuwa na alheri da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje gami da Malam Ibrahim Shekarau suka yi a lokacin da suke jagoranci jihar Kano a matsayin gwamnoni. Kuma sannan ya yi alkawari cewa inda suka yi kurakurai zai gyara ya kawo wani abu na daban. To amma abin da mutane watakila ke ci gaba ɗaukar hankali shine inda ya yi bayani ya ce babu cin hanci a jihar Kano. To dangane da wannan batu na cin hanci ne muka gayyato muku barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda kotu ta sa Halewa ya jagoranci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano bayan da ya jagoranci wannan hukuma a baya. A barista Muhi, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Jama'a assalamu alaikum, Zahraddeen barka ka dai.
Wa alaikum salam. To a taƙaice kuma kai tsaye, wanne hali cin hanci yake ciki a jihar Kano?
To mu fara da magana da aka faɗa wanda Dr. Gawuna ya faɗa, wanda ni ma kai tsaye ita zan tafi.
A gani na, idan kana neman typical, kamar kana neman definition ko kuma kana neman, ban san abin da ina ƙoƙarin fassara shi da Hausa, kana neman ma'ana ko kuma kana neman yaƙini na cin hanci da rashawa. To idan wani mutum ya zo ya kalli fuskar ka yau a ya ce maka a Kano babu cin hanci da rashawa, to ka kalle shi ka ce masa shine cin hanci da rashawa. In ji ni Muhuyi Rimin Gado. Saboda duk mutumin da zai kalli wannan a cikin tsarin gwamnati ya kalle ga ce a'a babu cin hanci da rashawa, wanda ita hukumar da kanta, ita gwamnatin ce ta zo ta ƙirƙiri hukuma da kanta, wadda kamar yadda a gabatar ka faɗa, ta kira ta Kano State Public Complaints and Anti-Corruption Commission, kuma aka ba ta dama ta yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda a wannan lokacin kana magana an yi ta dokar nan 2008, kuma an ƙirƙiri hukumar 2005. Tun a wannan lokacin akwai cin hanci da rashawa. Bantale yanzu yanda ko ina ka duba, duk gidan rediyon da ka buɗe a jihar Kano ko jaridu, kuka ne kawai daga wanda zai ce an yi min kaza, yan ƙofar bai su fito su ce a ni an zo an sai min daga barin fata an karɓi kuɗi, in ka buka ga jami'ai ne, yan ina ne su fito su ce kaza, yan kantin kwari su ce a an zo an toshe mana guri an sai daga kaza kaza, guri ya zo ya rutsa ba alaji. Kuma wani mutum ya kalle ka ya ce a'a wai babu cin hanci da rashawa a jihar Kano. To ni wannan magana tatsuniya ce a guri na, kuma wannan magana tana ƙara nuna wane ne, dan kowanne mutum yana ɓuya ne a bayan harshen sa.
Barista Muhuyi Rimin Gado, kana maganar cin hanci, cin hanci, kamar a jihar Kano wani irin misali zaka bayar na cin hanci?
Cin hanci da rashawa shine mutum yana shugabanci ko yana kwamishina ya je a haɗa kai da shi a saida ko kuma a gijijjiba ginin gwamnati. Akwai bambanci tsakanin fili wanda gwamnati za ta iya bayarwa ko gwamnati zai iya bayarwa da kadara ta gwamnati, wadda misali kamar farm center. Farm center nan gidan gona ne wanda kowa ya san shi shekara da shekaru, amma lokaci ɗaya wasu suka gijijjiba shi. Bayan ma an gijijjiba shi, ba wai maganar gurin ba ma ko filin da ma za a iya amfani a makale wajen maganar Land Use Act. To magana ake yi ta karafunan da akwai inji wanda yake fabricating din garmar shanu da irin waɗannan nau'o'in injina wanda tun gwamnatin Northern Najeriya yake da shi. Lokaci ɗaya wani mutum ya sa aka zo aka ɗebe su a kurkura, kuma hukumar nan mun duba wannan abun kuma mun gano waɗanda suka kwashe kayan nan. Wani tsohon mataimakin, tsohon shugaban kwamishinan agric yake gaya mun wannan kayan da aka kwashe a farm center kaɗai, asarar da Kano ta yi in za ta mai da su sun haura naira miliyan 2,000, mutum ɗaya ne ya yi shi. To ba mamaki nake ba idan makamancin irin wannan sun zo sun ce ai ba su da ba san ma me cin hanci da rashawa ba. Sannan sai maganar misali ka ɗauko kamar an ware fili za a gina a fire service a kantin kwari, wani mutum ɗaya je ya haɗa kai da wasu su je su sayar, da irin waɗannan da ire-iren waɗannan. Ko kuma misali ka je a ofishin mutum, in ka ɗauko Money Laundering Prohibition Act ma misali, in ba wani abu ne ya taso ba, akwai ƙa'idojin yanayin kuɗi ma da aka yi da samu a cash. Amma a zo ofishin mutum a iya ɗaukar naira miliyan 7 a tafi da a gansu ƙarara, kuma gurin nan ba wai miliyan 7 nan kaɗai aka je nema, miliyan 40 da wani abu aka je nema, aka iya samun miliyan 7 cash, ragowar miliyan 33 wani ya je ya kashe su. Kuma irin wannan mutanen su fito su ce a'a ba san ma meye cin hanci da rashawa ko ba san ana cin hanci da rashawa ba. Abin da nake kawo wannan misalai nake kawowa ya tabbatar da cewar akwai cin hanci da rashawa.
Ne ba zai zama laifin gwamnati ba idan har an samu cin hanci a jihar Kano. Amma watakila abin da zai iya zama laifi shine ga cin hanci kuma ba a hukunta ba ko ba a ɗauki mataki ba. Tunda kai ka shugabanci hukumar nan, menene aka yi na cin hanci da rashawa wanda kake ganin cewa gwamnatin jihar Kano ba ta ɗauki mataki a kansa ba?
A'a, yau ai kaga ita hukuma dama hukuma kamata ya ta zama independent. Na ga response ɗin da NNPP suka bayar, wanda ya ce yanzu misali ita hukumar nan ai independent ce, ta zama independent kuma ba a shi mata katsalandan. To tunda hukuma ce da doka ta kafa ta, ita ce kamata ta bi ta ɗauki matakin da ya kamata. Kuma a lokacin da nake shugabancin wannan hukumar, mun yi uwa mun yi makarbiya, akwai abubuwa kala kala. Kamar yanzu misali na kawo misali, na ce yau majalisa ce ta ji dokoki ta Kano ta zo ta ce ana zirarar da kuɗin da ake tarawa na kuɗin shiga. Kuɗin shigan nan fa akwai kuɗin mai ƙosai, akwai kuɗin mai adidai sahu, akwai kuɗin direban hais da sauransu. Amma wani mutum yana nan a inuwa yana kwashe kaso mai tsoka a wannan abin din. Kuma suka ce a'a, a hukunta wannan shugaban wannan gurin. Amma da ƙarshe me ya faru? Sai aka bashi. Bayan an bashi ma zuwa yanzu ba wanda ma ke ƙara magana. Na farko ba fito an ce da mutanen Kano wannan magana ƙarya bace. Kaga raini ne, rashin
Amma barista, a matsayinka na wanda ka riƙe wannan hukuma, kuma a matsayinka na ɗan jihar Kano, kuma kai lauya ne, idan ka ga irin wannan abubuwa na cin hanci da rashawa, kana da damar da zaka kai kotu ko a matsayinka na ɗan ƙasa. Me yasa kai baka je kotu ba kuma yanzu kake cewa ba a yi ba?
Ba wai ban je kotu ba. In ka ɗauki abin da aka yi na yaƙi da cin hanci da rashawa, ai ni champion ne a Kano, na ciri tuta. Ko babu komai, ana faɗa na ce yanzu misali akalla wanda na san cewar kafin bar anti corruption mun mayarwa da gwamnatin jihar Kano kuɗi miliyoyi miliyoyi wanda muka saka a treasury account na gwamnatin jihar Kano. To idan ba a cin hanci da rashawa, ina muka samu wannan kuɗin? Kuma gurin wa muka karɓe su? Sannan kakka manta, kotu ai akwai abin da ake cewa locus standi. Wa yake da dama da zai iya zuwa ya je ya kai ƙara kotu? Yau a gwamnatin jihar Kano ka je kai contempt ma ba sa bari ai prosecution din contempt. Kuma ni yanzu misali ina shugabancin, ba bincike muka zo muna yi ba, bincike ne fa yasa aka zo aka ce mu bar gurin. Ba wai ma mu bar gurin ba, sai da aka ɗauki mataki na bita da kulli, kamar yadda Ngozi Okonjo-Iweala ta faɗa. Duk wani abin da kake a Najeriya, in kace zaka yaki cin hanci da rashawa, to mu mu ɗauko nan Kano, tunda ita kana so mu stepping down akan Kano. Ga abin da yake faruwa, corruption yana fighting abin da kake yi, ƙoƙari ake ma duk yanda za a yi a ƙoƙarin nuna cewar a kai ne ma mai laifin, shi ake yi. So sannan bayan wannan, a takaicen takaicewa, in ka ɗauko mu abubuwan da muka yi da abubuwan da muke cewa a zo a yi, ai na ganin cewa mun sauke nauyin mu, musamman lokacin da na riƙe wannan, akwai abubuwa da yawa.
A matsayinka na ƙwararre kan yaƙi da cin hanci da rashawa, tun da shi mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamna a APC ya yi wannan furuci, watakila yana da hujjojinsa wanda nan gaba za mu so ya zo ko kuma wanda daga ɓangaren sai zo ya mana bayanin wannan. Muna maraba da kowa a wannan dandali. Amma dai abin shine, wace shawara za ka ba wa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna domin ya ga cin hancin nan kuma ya ƙoƙari ya yaƙi cin hancin ma tun kafin ya sauka daga kujerar mataimaki ko ma watakila ya samu nasarar lashe zaɓen gwamna?
To za ni ba wata shawara zan bashi, domin na bashi shawara tun muna tare da shi. Dr. Gawuna na tare da shi tun na mataimakin shugaban karamar kuma na zama da shi kusa kusa. Kuma ina so in gaya maka, akwai wani abu da ya shiga ya taɓa dangantaka ta da shi, bai wuce yaƙi da cin hanci da rashawa da muke yi ba. Kuma to last shekarar waccan da ta wuce, last year, waccan 2021 da muka zo za mu International Anti-Corruption Day, yana acting chairman, a acting governor a lokacin, kamar yadda labari ya zo mana, bisa umarninsa aka je aka wartake mu, aka kore mu da mu da 'yan civil society. A lokacin an cire daga anti-corruption, sai suka ce a su ne gwamnati, su za su yi wannan International Anti-Corruption Day din. Amma da ƙarshe me ya faru? Da wannan shekara ta zo, sai na ce da yara, to kada mu toni gwamnati, tunda suna ganin a'a wannan damar su ce, mu bari mu yi shi online. Amma abin da zai baka takaici, Zaharaddini, wallahi ba su yi komai ba. Dama matsalar shine kada mu yi me International Anti-Corruption Day, a'a, creating awareness, kamar ana wayarwa da al'umma kai akan su tashi tsaye akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma wannan ko kunya babu. Saboda haka ni a fahimta ta, Dr. Gawuna School of Thought ɗinsa kenan. A fahimtar sa, irin fahimtar mutanen da suke ganin cewa gwamnati gara ce. Saboda haka dole ya fito ya ce yaƙi da cin hanci ko kuma babu cin hanci da rashawa. Saboda haka babu abin da za a yaƙa. Kuma ni ma yau zan ba da wata ansa da akwai mai gidanmu wanda ni da shi gaba ɗaya, da abin nan Abdullahi Tijjani Gwarzo, ya kira ne yake gaya min cewar me yasa yau ba zan iya zuwa in yi Gawuna ba bisa dangantakar mu da shi. Na ce masa ya bari zuwa Abuja. To in zan ba shi ansa a wannan platform din shine, ga bambancin dangantaka. Dangantaka tana zuwa ta iya, ni a fahimta ta, ban ce ni masumi ba ne, amma na yadda duk mutumin da ba zai yaƙi rashawa da cin hanci ba, duk mutumin da ba zai kassara irin waɗannan abubuwan da ake na zagon ƙasa ba, to wallahi bai shirya mulkar jihar Kano ba. Ba magana ce ka zo ka yi gada ka je ka rinka ɗaukar hotonta ana sa a social media a ce an yi gada ba. Akwai mutumin da har ya mutu ba zai ma zo inda wannan gada take ba, kuma yana buƙatar kulawa gwamnati.
Barista Mumuni, mu tsaya kan wannan batu. Shin kamar furucin shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya ce abubuwa na alheri da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau suka yi, abubuwa na alheri da waɗannan gwamnatoci suka yi, shi zai yi su ya kuma ɗauka daga nan. Sannan idan sun yi kuskure, watakila kurakuran ya ma shi ma ya ce idan har sun yi kuskure zai kuma gyara kurakuran. Baka tunanin cin hanci da rashawa wannan da duk irin abubuwan da kake tsammani suna cikin kurakuran da watakila yake ganin cewa an zai iya gyarawa?
Akwai abin da doka muke ce masa ambiguity. A cikin maganganun Dr. Gawuna babu ambiguity. Wannan kurakurai shi ya san su tunda a zuciyarsa ya bari. Amma daga maganar cin hanci da rashawa dai, mu abin da ta fito zahiri ya ce bai ma san su ba, bai yarda da shi ba. To ni kuma a ganin na, wallahi ko kansila mutum zai yi, ya fito ya kalli tsabar idan al'umma ya ce musu bai yarda da cin hanci da rashawa, bai yarda akwai shi ba, to in suka bashi wannan amanar, to su suka jiyo. Su suka jiyo.
Kamar abinda Bature ke cewa "at their own risk". A fahimta ta shine, Bature ya ce, "Tell me your friend, I will tell you who you are." Ka gaya mun wanda suka zagaye ka, ka kalli combination din, ka kalli ticket din, ka kalli tsarin. Mu ɗauke maganar takara. Yau ɗin nan Dr. Gawuna mataimakin gwamna ne a Kano, yana da haƙƙin al'ummar jihar Kano. To laifi ne ma a gurinsa yanzu ya kalli al'ummar jihar Kano, mutanen da ake yi musu yau satar kayan gwamnati ta hana su ruwa, satar gwamnati kayan gwamnati ta sa makarantu mutum kasare a makarantu. Kana ji waɗanda suke jami'an ilimin ma sun fito suna maganar yadda ake zuwa sai da a carve out ɗin makarantu, wasu je su sayar burtali, a je a sayar gurare dai kala kala, Alhaji, abubuwa marasa daɗi.
To barista, duk waɗannan maganganu da kake, me yake hana cewa ka ajiye siyasa, ka ajiye jar hula da take kanka ta jam'iyyar NNPP, ka kalli jihar Kano a matsayin jiha, ka kalle ta a matsayin jiha da za ake neman ma mafita? Me yake hana ka gamsu da bayani na shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ka kalli sauran bayanai masu mahimmanci da ya yi na cewa zai ɗaukaka darajar jihar Kano, a ci gaba da samar da yalwatuwar arziki, ba tare da ka sanya siyasa a cikin maganganunka ba?
A to, idan mutum ya ce zai baka riga, ba ta wayarsa zaka duba ba, sai ka gani in zai iya baka rigar. Alhaji, kana magana zaka ɗauka yau jihar Kano muna baya. In ka ɗauko yanzu, mu ɗauko kowace kasan dai arziki shine yake haɓaka mutum, ko kai da makwabcinka, iya tattalin arzikinka, iya shagalinka, iya kuɗinka, ko? To mu ɗauko revenue. Idan ka ɗauko revenue per population da ake da shi, Nasarawa State tana saman mu a Kano. A wannan shekara 8 da aka yana cikin gwamnatin. Zan iya exonerating kaina saboda abin da na yi. Ni record ina za su yi magana a kaina. Amma na son gaya maka yau revenue per population ɗinmu, ai Nasarawa State suna saman mu. Kuma kamar yadda na faɗa, in ka ɗauko abubuwan da ake gata gare ni ne sai mai ƙarfi. Mara ƙarfin fa aka ce ja da baya. Wani wasa da muke yin shi muna yara, sai a jefa abu da ƙarfi kawai ka bi duka kawai, sai mai ƙarfin da zai je ɗauka. To irinsa ake yi kawai. Amma magana ka cewa wani san zuciya ko wani makamanta, duk wanda ya san ni yake bibiya al'amura na, yake bibiya antecedent na, ai ya san cewa ba maganar san zuciya nake ba, maganar jar hula. Kuma an sace wannan. Na yadda cewar misali, to ai ni duk wanda ya mu'amala da ni ya san cewar in ba wannan kalma ban taɓa sa hula ba, ban taɓa sa ta ba, ban taɓa mu'amala da kuma duk da na APC a ƙarƙashin Dr. Rabiu Musa kuma ban taɓa sa ta ba. Ni matsala ta shine in ina yin abu, ina yin shi ne da zuciya ɗaya, wholeheartedly. In ba na yin abu, ba na yin shi. Saboda ba na yin abu wai haphazardly ko kuma wani abu kawai da niyyar yaudara ko na makamancin haka.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu a wannan tattaunawa.
Na gode ƙwarai Zahraddeen, ni ma jama'a ina godiya matuƙa. Alhamdulillah, assalamu alaikum.